Allah cikin nashi ikon ya ba ku nasarar ta da jirage har guda uku. Ya aka kuka samu wannan nasara haka cikin gaugawa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da kuma nasara kan samun wa'annan jirage guda uku daga 30 ga wata da muka fara jera wannan alhazai. A wannan ya biyo bayan tsari wanda muka shirya na ɗaukar alhazanmu yadda ya tafi cikin nasara. Musamman wani lokaci za a samu wata jiha bata shirya ba, amma mu idan aka yi contacting namu za a ji cewa mun shirya. So sai a turo mu jirgin ko da slot namu ne ko kuma ya wuce namu. So wannan yana daga cikin abubuwan da suka sa muka samu nasara wannan jirage guda uku da muka samu.
Na'am. Yanzu maniyyata nawa aka ɗauka?
To alhamdulillah, yanzu kamar dai yadda duk muka sani, jirginmu na farko ya ɗauki alhazai 543. Jirginmu na biyu ya ɗauki alhazai 527. Sai jirginmu na uku wanda ya tashi yau da asuba ya ɗauki alhazai kamar 521. So duka idan ka tara ya zuwa yanzu mun samu ɗaukar alhazanmu kamar 1,591. Kuma wannan alhazai da muke magana dukkansu a hali yanzu suna Madina. Suna gabatar da ibadarsu da ziyararsu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Cikin wannan adadin shi akwai ma'aikatan ku koko na maniyyatan ne kawai?
A cikin wannan adadi akwai ma'aikatanmu wanda kusan duk jirgi sai ya da ma'aikatanmu da kuma malamai masu wa'azi. Su ma'aikatanmu za su guiding mahajjata inda za su je da kuma yadda dai za a tahiyar da su bisa tsari. Su kuma malamai ana amfani da wannan dama suna ci gaba da gabatar da wa'azi, musamman su faɗakar da a maniyyata ga abin da za su yi wuri kaza, ga abin da za su yi wuri kaza, kuma ga ainihin yadda za su tafiyar da wannan ibada tasu.
Mafi yawan zaman Madina da maniyyata ke suna shine ƙarƙashin ita hukumar da ke kula da alhazai ta ƙasa baki ɗaya, wato NAHCON. Ya zuwa yanzu akwai wani ɗan ƙorafi haka da kuka samu daga wajen maniyyatanku, musamman abin da ya shafi abinci ko masauki?
A ga zuwa yanzu gaskiya ba mu samu wani ƙorafi ba daga alhazanmu. Kuma kamar jiya ne ko shekaran jiya, su Hajj Commission sun turo mu da wata takarda wanda suke buƙatar su ma'aikatanmu yawancin tsare-tsaren su za su yi ma alhazanmu. Kamar tsarin yadda za su shiga rauda da kuma tsari yadda dai za su aiwatar da wasu abubuwa na ibada wanda cunkoso bai bari duka a yi gaba ɗaya. To yanzu haka ɗazu ofisa namu ya bugo mana waya cewa duk sun gama tsari, dukkan alhazanmu an ba su lokaci yadda za su shiga wannan rauda su gabatar da ibadarsu. So suna samun jagora daga su ainihin ma'aikatanmu waɗanda suke can wurin dama domin su kula da hidimar wannan alhazai.
Na'am. Idan ba za mu manta ba, a aikin hajji da ya wuce na bara ka ɗan yi tsokaci musamman dangane da abin da ya shafi maganar kiwon lafiya na ya kamata a ce an ban ma jihohi su gabatar da wannan. Shin wannan kai ƙorafi naka ita hukumar ta saurare shi? In kuma ta saurare shi, wani hali ake ciki? In ma bata saurare shi ba, dangane da maganar kiwon lafiya ɗin nan, wani hali ake ciki?
To alhamdulillah, har yanzu dai maganar kiwon lafiyar nan yana nan yadda yake. Ma'ana an yi centralizing nashi a ita ainihin hukumar alhazai ta ƙasa. Amma mu a matakinmu na jihohi gaskiya har yanzu muna buƙatar yanayi yadda za a yi likitocinmu suna treating alhazanmu. Musamman saboda za ka ga wani lokaci akwai magana na harshe. Za ka ga idan ka kawo likita wanda bai jin Hausa ga alhazan Katsina, yawanci ba za su iya fuskantar shi ba su iya bayyana ainihin abin da ke damun mutum. Wannan shi ya sa muke ɗaukar wannan mataki, kuma har yanzu muna bisa ga kan bakanmu cewa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya zamana local likitoci namu suke duba alhazanmu.
To kowane maniyyaci ɗokin shi masauki, su ma kansu wanda suka bari nan gida wannan ɗoki nasu na masauki. Bara jihar Katsina har kyauta ta samu dangane da wannan al'amari. Shin bana an ɗan canza wurin masaukin ne ko kuwa yana nan yanda yake?
To alhamdulillahi, yanayin bara mun samu masaukai, na bana ma an yi ƙoƙarin haka. Amma ƙalubalen da muka fuskanta bana, area da muka saba sauka da alhazanmu shekara da shekaru, yawanci duk an rushe gidajen da ke area nan. So wannan gaskiya ya shahe mu ƙwarai da gaske. Amma duk da haka mu wa jihar Katsina mun yi ƙoƙari mun tabbatar da cewa wannan area da muka saba sauka na alhazanmu suka sauka.
Musamman saboda wajejen area duk nisan idan ka taho santa ɗaya ce za ka taho har masallaci. So zai wahala Alhaji ko wani ya ɓace daga gidajen nan zuwa masallaci. Hanya ɗaya ce tilo wanda za ka bi ta haka kai masallaci. So har yanzu Allah ya taimake mu mun yi nasarar samun gidaje a wannan area wadda yawanci alhazanmu sun saba da ita shekara da shekaru.
To ƙarshe wani saƙo gare ka ga su waɗanda ke can da kuma waɗanda ke nan suke shirye-shiryen tafiya?
To waɗanda ke can muna ƙara ba su shawara dai a bi doka. Mun je ƙasa mai tsarki kuma mun je da niyyar yin ibada. Saboda haka mu fuskanci ibada da muka je yi kuma mu bi doka. Su kuma waɗanda ke nan gida cikin shirye-shiryensu muna ƙara gaya masu cewa wannan aiki na haji aiki ne wanda ke buƙatar haƙuri. So ya kamata mutum tun lokacin da zai bar gidan shi ya ce da niyyar cewa zai fuskanci ƙalubale kala kala. Amma in ya ci da nau'in cewa ya haƙuri, za ka ga Allah ya ba da iko an gudanar da wannan ibada cikin lafiya. Kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina, musamman a halin yanzu muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, saboda gudunmawar da suke ba mu da kuma taimakawa cikin wannan nasarori da muke samu na tafiyar da wannan alhazai.
لبيك اللهم لبيك.